والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki, wanda yake shine mai kowa mai komai, kuma cikin ikonsa da yardarsa ya sake mai don wannan rana ta Juma'a, wacce ita ce idin musulmi ta mako. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadarmu da addu'o'inmu. Allah biya mana dukkan bukatunmu. Yayan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, abubuwan da suke faruwa ƙasan nan na ta'addanci, wannan al'amari har yanzu ba raguwa yake ba, sai ƙaruwa yake. Wanda yake da ana ganin abin kamar ya sauƙi, ko kuma ko suna ganin cewa kamar abin bai shafe su ba, wasu kuma suna ganin cewa kamar abin ya ƙare. Sai gashi abin na ci gaba, wanda yake an riga an san cewa an kashe dubban mutane, an kashe dubban mutane talakawa da masu hali ma, wanda yake ba su ce ba su gani ba. Wasu kawai 'yan ta'adda, wanda yake wasu mutane azzalumai sun ɗaure masu gindi, sun ba su dama, sun ba su miyagun makamai. Domin kai wani makamin da za ga ɗan ta'adda ya riƙe, sai ka san cewa wannan makamin ba shi ya saye shi ba, bai isa ya samu wannan makamin ba. Mutumin da ke cikin wahala da yunwa, da ka gan shi ma ka san mayunwaci ne, ya za a yi riƙe makamin miliyan 100, miliyan 50 yana sarrafa shi? Kai ka san akwai wata manufa. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya karya mana wa'annan mutanen. Allah masu goyon bayan su kuma Allah tona masu asiri, Allah nuna mana ƙarshen su, Allah ya kunyatar da su, Allah tsare mana ƙasanmu. Ubangiji Allah shi ba mu ci gaba ƙasanmu. Kamar yadda muka sani cewa wannan abu har ya kai ga an kama wani sarki. Dama can sun sha kama manyan mutane, hakimai, dagattai da sauran suna kashewa. Yanzu ga wannan bawan Allah sarkin Gobir, Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa ta hannunsa ne, ta hannunsu zai halaka. Sun kama shi, kuma baya da baya da su ba, ina jin duk abin da suka nema ma an riga an ba su ma. An ce sun kama shi har tare da ɗansa, suka sako ɗan shi, shi kuma suka halaka shi. A bisa ga wannan gaskiya ya zama wajibi hukuma da an tana wasa da abin, to lallai a miƙe. Idan ku kuna ganin manya ne abin ba zai kawo gare ku ba, to yanzu ga ya fara kawo gare ku. Mun ka dubi sarki, babban sarki, a ce an kama shi an halaka shi, to ka san al'amarin ba na wasa ba ne, kuma ka san abin akwai shiri a ciki. Wayannan mutane ba su suka sa kansu wannan abin ba, akwai wanda suka sa su. To idan aka yi wasa a hankali hankali duk manyan ƙasar nan haka za a biya musu. Allah tsare mu, Allah kare mu, Allah mai da masu aniyarsu. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala mun riga mun san cewa dama hukuncin da ya akan irin wayannan, Allah ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Dan haka duk mai tunanin ma cewa wai ai wayannan mutanen a tuba a zauna a sulhu da su, ƙarya suke. So nawa akwai gwamnonin da sun zauna sun sulhu da su suka zama yaudara. In kuɗi suke so an ba su kuɗin, an ba su manyan motoci sababbi akan a ce a su ba wani an ba su ba su bari ba. Dan haka akwai ana ce akwai lauje a cikin naɗi ko, to akwai wani abu da aka shirya ma musulmi na musamman na ƙasar nan. Da yasa Allah ya dama wayannan mutane sakamakon su dama hukuncin sun an kama su wanda suke yakan Allah da manzansa Yana yaƙan Allah, domin duk wanda ya kashe mutum kamar yana yaƙi da Allah ne. Domin shi Allah, shi ɗan adam halitta Allah ne, kayan Allah ne. Allah ce wa man ahaya fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya dalilin da rai ya rayu guda ɗaya kamar ya raya rayuka gaba ɗaya ne. Wanda kuma ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe dukkan rayuka ne. Saboda haka suna yaƙi da Allah, suna yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Da haka malamai suka ce haramun ne a zubda jinin ɗan adam mutum, ko a cire mai wata gaba daga cikin gabansa, ko a cutar da shi, a azabtar da shi a cikin jikinsa. Domin wannan aiki bayan kafirci babu aikin da ya kai kashe ɗan adam, kashe mutum. Babu wani zunubi mafi girma kamar kashe ɗan adam a bayan ƙasa. Dan haka Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, da gangan ya kashe shi. A gani? To sakamakon sa shine wutar jahannama. Wuta Allah dan wuta ne. Amma Allah ya ƙara da cewa in ya shiga wutan ma khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta ne. Sannan bayan haka wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya ƙara fushi a kansa. Wala anahu, kuma Allah ya la'ance shi, ma'ana ya nisantar da shi daga rahamarsa. Wa adda lahu azaban azima, kuma ya tattalan masa azaba mai girma a cikin jahannama ne. Allah tsare mu. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama farkon abin da za a fara yin hisabi a kansa shine za a fara hisabi akan jina ne, jinanan mutane da aka zudda. Allah Tabaraka wa ta'ala zai fara hisabi akan jinin ɗan adam da aka zudda. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mumini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a cikin addinin sa matuƙar bai zudda jini ba. Matuƙar mutum bai zudda jini ba, to yana nan amintacce a cikin addininsa. Allah tsare mu. Da haka malamai suka ce kisa ɗin nan ya kasu kamar kashi-kashi biyu zuwa uku. Akwai kisa na ganganci, shine a nufi mutum da kashe shi dama ko cutar da shi ta hanyar a buge shi da wani ƙarfe, mabindiga da suke sawa, za ga suna dukan mutum ma dan aka kuɗi sa ba abin da ba sa suna bugun mutum, har ƙarfa ƙarfa suna su bugun mutum, ko a sa sanda a bugi mutum. Kaga duk wannan abubuwa ne wanda suke kashe mutum. Ko a sa dutse a azabtar da mutum, wannan kisa ne na ganganci. Ko kuma a hau wani kan wani tsauni a wurgo shi ƙasa. Kuma wayannan mutane ba abin da ba su. Ka gani? Ko kuma a ƙona shi da wuta, duk ya kasance har ya mutu da wannan azabar, to wannan dukan nau'i ne na kisa na ganganci. Sai kisa wanda ya kama da ganganci shine a dan ya kama da ganganci, a buge mutum da abin da ba zai mutu ba, amma sai zama dalilin mutuwarsa. To kaga wannan ba a ce za a kashe mutum, amma wancan kashe mutum za a yi, wannan ko iyaka a biya diya ko kuma a yi kafara. Sannan sai kisa na kuskure, shine shi ma a samu da mutum da wani abu wanda yake ba ainihin a same shi ba. An je farauta ne aka tura abin da ya je kamo abin da zai farauta, sai zai samu mutum sai kashe shi. To kaga wannan kisa ne na kuskure. Dukan wannan kisan Allah tabaraka ta'ala ya haramta su. Ina ganin liman ya iso, za mu tsaya nan. Amma dama makasudin mu shine magana akan wannan abin da yake kashe-kashe da ake wanda yake Allah ya haramta. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Wayannan mutane kuma Ubangiji Allah tona masa asiri, masu go bayan su Ubangiji su ma Allah ya wulakanta su, Allah ya la'ance su, Allah bai ma jama'a haƙƙin su. Wanda suka rasa rayukan su kuma a cikin irin wannan tafiya, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, Allah sa aljanna ce mu koma su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.